Ali Nuhu ya sha alwashin farfaɗo da Najeriya da kujerarsa. An kama kwarto a cikin watan azumin Ramadana a Katsina. Wani kwarto ya ga ta kansa bayan dubunsa ta cika a jihar Katsina, wanda ya shahara ya zama gwani na gwanaye a gurin yi wa matan mutane fyaɗe, inda yake kutsawa cikin gidan matan aure yana fito musu da zabgegiyar wuƙa ko adda mai kaifin gaske, irin wadda Bahaushe ke cewa ga yawa jini na wuce. Sai ya yi wa matan barazana da cewa in dai har ba su bari ya kwanta ya yi zina da su ba, to tabbas sai ya aika su lahira a daidai wannan lokacin. Wanda a dalilin haka yake biyan buƙatarsa yana kwantawa da matan aure yana iskanci da su, wa iyazu billah. Sai dai yanzu cikin ikon Allah da amincewarsa ya shiga hannun jami'an tsaro a jihar ta Katsina. Shi dai wannan bawan Allah mai sana'ar fyaɗe da matan aure, wanda har a cikin watan azumi bai ɗaga ƙafa ba, aiki yake yi tuƙuru ba dare ba rana wajen yi wa matan aure fyaɗe. Hanyar da yake bi ita ce, yana zuwa gidan matan aure ne ya ƙwanƙwasa, da zarar sun buɗe ƙofa sai ya wubub ya shige, sannan sai ya gaya wa matar gidan cewa mai gidan ne ya aiko sa, kuma dama ya san cewa a daidai wannan lokacin mai gidan baya nan. Daga nan idan matar ta nemi ta yi masa gaddama ko kuma ta nemi ba ta yarda da shi ba, sai kawai ya zare mata ƙarfe, wato sai ya fito da zabgegiyar wuƙar da yake tare da ita. Daga nan sai ya fito ba kunya ba tsoron Allah ya gaya mata ƙuru-ƙuru abin da yake buƙata da ita. Idan ta amince, shikenan sai ya kwanta da ita salin alin ba wanda ya sani. Idan kuma bata amince ba, sai ya tsoratar da ita da makaminsa, wato da wuƙarsa, har sai ya samu ya yi mata tilas ya biya buƙatarsa ta hanyar kwantawa da ita, wa iyazu billah. Rahoton 'yan sanda ya tabbatar da cewa daga cikin matan auren da wannan bawan Allah ya afka gidansu ya kwanta da su, har da matan da suke ɗauke da juna biyu, wato masu ciki, kuma sun gaya masa cewa suna ɗauke da juna biyu, amma hakan bai sa ya ƙyale su ya rabu da su ba, kawai saboda tsabagen masifa da jaraba da kuma bala'i. Mai magana da yawun hukumar 'yan sanda na jihar Katsina, Gambo Isa, shi ne ya bayyana haka a lokacin da ke zantawa da manema labarai bayan sun yi nasarar kamo tarin masu laifi, inda za ku ga masu laifin a cikin bidiyon duk sun zazzauna sun bi layi. Daga cikin masu laifin ne aka gabatar da wannan kwartan ake kuma faɗin laifin da ya aikata. Ga dai ƙarin bayani daga bakin Gambo Isa, mai magana da yawun hukumar 'yan sanda na jihar Katsina. Daga bisani kuma za ku ji daga bakin wannan bawan Allah mai ƙarfin halin afkawa matan aure har cikin gidansu, kuma wai har a cikin wannan wata mai daraja na Ramadan. Za kuma ku ji hanyar da aka bi aka yi ram da shi, wato aka kama shi.
Ba shi da wani aiki, ya shahara ya ƙware, sai dai mata aure, gidan matan aure yake bi. A cikin watan Ramadan sai da ya shiga gidajen matan aure guda uku. Kowanne gida zai je ya kwankwasa, sai ya ce ai mai gidan ne ya aiko shi da sako. Dama duk ya san masu gidan, ya san ba sa nan sun fita. Kina buɗe ƙofa sai ya bankaɗo ki, sai ya shiga. Yana shiga sai ya jawo ya rufe, sai ya zaro wuka, sai duk abin da zai yi da mace. Kai bara gaya maku abin takaici, abin haushi, biyu daga cikinsu ma suna da juna biyu, amma a haka ya zake musu ya lalata da su a cikin watan Ramadan. Allah inda ya kama tashi kama shi, ya je a gida na uku, inda ya je zai yi, sai da ya sallama a gidan sai ya ce ai mai gidan ne ya aiko shi da saƙo ya kawo. Matar gidan inda ta yi basira sai ta ki buɗe ƙofa, sai ta ruga ɗaki ta ɗauki waya, sai ta buga wa mijinta ta ce ka ba da wani saƙo ne, ga wani ya zo. To sai mai gidan ya ce to shi dai bai sani ba, amma ta ɗauki wayar ta je ta bashi su yi magana. Ta buɗe ƙofa, tana buɗewa ya afko mata, ta sa ihu ta yadda waya. To waya tana yi, mai gidan ya ji lokacin da take ihu tana nema a kawo mata ɗauki, domin ya riga ya kulle gida. Sai maza maza, Allah ya sa bai yi nisa ba, ya baro abin da yake yi, yana zuwa unguwa ya ihu ya yi kuwa mutanen unguwa aka zo, har ya dira ta baya zai gudu, aka bi shi aka kama shi. Kamar yadda zai muku ƙarin bayani. Ya sunanka? Buhari Dahiru. Shekara ka nawa? A ina kake da zama? Me ya faru?
Ɗan Daura.
Eh.
Ɗan Daura ne.
Ka shiga gidan mata biyu. Aha. Ya kai kai? Ta ya kake yi? Ɗaga muryarka.
Kamar yadda ya jawabi, sai na kwankwama.
Sai suka rufe ƙofar gidan. Sai na yi amfani da su. Sai na
A'a, ai kawai kana shiga gida ba zai yiwu kawai mace kai amfani da ita ba, sai ka yi mata wani abu.
Eh, na fito na mata wani, sun ce kada ta yi, kada ta yi.
In ta ihu za ka kashe ta. Sannan suka baka kai. To biyu daga ciki an ce ma suna da juna biyu, haka ne? Kai ba kai kawai idan ka rufe yake. To wannan na uku da ka je za ka yi aka kama ka, ya aka yi?
Ita ma na je na sai na ce mata mijinta na nan, sai na
Ɗan ɗaga murya mu. Daga murya ka.
Shiga cikin gida. Ban kai ga aikatawa ba. Sai ga mijinta.
Ya kuka yi da ita?
Eh, na anshi wayanta. Na so in yi abin da nake yi. Kuma ban samu damar yin hakan ba sai ga mijinta.
To yanzu wayoyi duk da kake karɓa, mai kai da su?
Na sayar.
Ka sayar, ka yi wa 'yan sanda bayani. To yanzu me za ka ce a kan wannan laifi da kake aikatawa? Gashi duk ka aikata a cikin watan Ramadan.
A cikin watan Ramadan, tun kafin watan Ramadan.
Ɗaya ne kai a cikin Ramadan.
Amma kuma ban kai ga aikatawa.
To baka azumi kenan?
Ina iya azumi.
To me yasa kake zuwa?
Son zuciya kawai da kaddara.
Baka da mata?
Ban da mata.
Amma kuma ka rasa inda za ka je sai gidajen matan aure ka ɗauko wuƙa. Wannan wani rashin, ai ya wuce son zuciya, har da rashin imani.
Ko wani asiri ne?
Wani lakani ne aka bashi, wani malami ya baka lakani?
To kaji ko wani malami ya baka asiri? Kawai jaraba ce. To yanzu me za ka ce? Ka yi nadama? A da gaske? Abin da ka aikata ba mai kyau ba. Ka san hukuncin fyaɗe? To a dokar Katsina hukuncin fyaɗe ɗaurin rai da rai. In kuma wanda ka je yi wa fyaɗen da ka caka mata wuƙa ta mutu, da sai kai kuma a yanke ma hukuncin rataya. To ya za ka yi da wannan ga tun daga duniya, balantana kuma ka je ka haɗu da Ubangijinka. To shi kenan, mun gode.
Hakika wannan labarin ba ƙaramin abin takaici ba ne, sai dai kawai mu ce Allah ya tsare mu ya kuma kare mana imaninmu. Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen jarumin Kannywood da Nollywood, Ali Nuhu, ya sha alwashin farfaɗo da martaban Najeriya da kujerar da Bola Ahmed Tinubu ya bashi ta shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya. A jiya ne dai Ali Nuhu ya shiga ofishinsa da ke garin Jos na jihar Plateau, inda ya fara aiki gadan-gadan akan matsayin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bashi na shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya, inda Ali Nuhu ya sha alwashin yin amfani da kujerarsa ko kuma matsayinsa wajen farfaɗo da daraja da martaban Najeriya a idon duniya, musamman ta fannin fina-finai.
And gentlemen, please can we pay attention? The Managing Director, Chief Executive, Nigerian Film Corporation, the seventh, Dr. Ali Nuhu, will now present his first address as the Chief Executive of the Nigerian Film Corporation.
Wato a nan dai kamar yadda kuka gani, inda Ali Nuhu ya shiga ofishinsa ne a rana ta farko, wato jiya, inda kuma a jiyan ne zai fara bada umarni na farko a matsayinsa na shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya. Kuma ya samu rakiyar da dama daga cikin jarumai da mawaƙa na masana'antar Kannywood har zuwa garin na Jos inda ofishin nasa yake, kamar yadda za ku gani a taƙaice a cikin waɗannan hotunan.